A ɗauko min ita a raye. Germany! A ɗauko min ita a raye. CJ! A kawo min ita!
Munifa!
Lafiya, Munifat?
Yaya Munif, yaushe ka shigo?
Ai yanzu na shigo na ga anti a falo tana goge miki uniform naki. Shine ta ce yanzu in tashe ki, ki je ki yi breakfast sannan ki wuce makaranta.
Wallahi yaya Munif, sallah asuba na idar, to shine bacci ya ɗan kwashe ni, ba ma wannan ba ne kuma mummunan mafarkin da na yi.
Mafarki kuma? To duk dai ba wannan ba, yanzu abin da nake so da ke shine ki tashi ki je ki yi brushing na bakinki, ki zo ki karya maza maza. Tashi mana, Munifat.
Tun ɗazu kun san jiran ku ake, amma kun tafi kun wani zaman ku.
Kai Mambu, daina zaƙewa, ka fahimta, zuru ba ta cin zuru. Baka koya mun komai a dawa ba, ka fahimta ko? Don haka kurin ka take a sesa sesa, kana ganewa dai ko?
Kai ƙaramin ƙwaro, don ka yi ɗan can ka ci karan aikin da CK ya kasa, shi ne kake ganin ka zama wani jan wuya? A tara dai ka dinga adana maganarka.
Kai Yasin, ƙarya ne. Kunnen jaki baya wa kura tsoro, na rantse da girman Allah. Ko yanzu yanzu a tafi daban-daban, Mambu. Ba wani sauran tsoro.
Kowa ya sani. Kowace kunya, kowace gona akwai kunyarta ta ƙarshe. Hattara dai.
Kai, ƙarya ne, to Yasin, a tafi daban-daban mana, eh.
Kai! Kai! Me haka ne? Eh? A nan gurin, a nahiyata, a area ta, za ku mun rigima? Rigima za ku mun a nan? Ƙarya ce wallahi.
Sorry, oga.
Kai! Ina raba ka. Me haka?
Ina ganin su suke aikata abin.
Me haka? Me ke damun ku? Eh?
Wannan ɗan yankan ne.
Kaga, ba na buƙatar na ji komai. Ba a nan ya kamata ku tada wannan ƙurar ba. Akwai inda ya kamata ku tada ƙurar nan, ba nan ba. Kaga, kar ku sake min irin wannan abin. Ba fa yin kanmu ba ne kasancewar mu 'yan daba. Kun fahimce ni? Ba mu ya kamata mu yi rigima ba. Sanin kanku ne, ba yin kanmu ba ne, al'ummar mu ce da manyan mu. Kun fahimce ni? To me yasa za ku mun haka ne? Na rantse da wanda yake busan numfashi, duk lokacin da na sake tsintar wani mahaluki a cikin ku yayi yunkurin yin irin wannan, wallahi ran kowa sai ya ɓaci. Ran kowa sai ya ɓaci wallahi.
Munif. In tambaye ka?
Ina jin ki, Munifata.
Za ka iya bayyana min irin yadda kake jin soyayya ta a ranka?
Munifat kenan. Fasaha da kuma kimiyyar duniya tare da tunanin ɗan adam sun gaza gane inda ran mai rai yake, sai dai hasashe. Hakanan nima ina baƙin cikin rashin iya bayyana miki soyayyata. Amma ki yadda da ni Munifat, ina alfahari kasancewar tare da ni da ki, domin ke ce abu mafi ƙayatarwa da yake wanzu da ni a nan doron duniya. Munifat, kukan me yake haka?
Tsoro nake ji Munif ka raba ni da kai.
Munifat, daina wannan magana.
Munif, ba rabuwar tamu nake fata ba, amma ni ina yawan ganin hakan ne a cikin mafarki na.
Munifat, ɗan matso da kunnuwanki kaɗan gaya miki wani magana. Munifat, idan akwai abin da zai yi fansar mutuwa ta to rayuwarki ce. Hakanan kuma idan akwai abin da zai ci gaba da wanzar da farin ciki na, to wannan fa murmushinki ce. Munifat, idan akwai abin da zai sa in ɗaga wa duniya hankali, to fa bai wuce fushinki ba. Munifat, ki faɗa min a ina so yake. Ni dai a ilimina ban san inda so yake ba. Amma kuma a yau zan faɗi dalilina na son ki. Mai yiwuwa ilimin zai amfanar da kowa. Har abada idan zan yi aure, Munifat ki sani ke ce kaɗai matata, ba wata ta biyu.
Na rabu da mahaifina tun ina 'yar shekara 2. Mahaifiyata kuma ma'aikaciyar gwamnati ce, ba ni da sabo da ita. Amma sai dai ban ji raɗaɗin rashin su ba. Munif, kai kaɗai ne idan na rasa ka zan yi babban rashi a cikin rayuwata.
Munifat, wa ya faɗa miki za mu rabu? Ai da ni da ke duka kalmar ɗaya ce, ita ce so.
Dai yanzu ka san ya kamata mu ɗauki mataki akan unguwar, abun da yake faruwa akan unguwar nan. Ka gani? Wannan fa unguwar tamu ce. Dukiyoyinmu a cikin suke. Iyalanmu a cikin suke. Kuma a cikin muke rayuwa. Wallahi bai kamata mu bar wa'annan yaran su zo su fi ƙarfinmu ba.
Alhaji Umaru, mafita ɗaya ce yadda za mu fita daga miyagun wa'annan yaran. Ko ni ko kai, wani ya fanshi gidan uban nasu.
Yayi, yayi. Wallahi haka yayi.
Kaga idan ɗaya daga cikin mu ya fanshi gidan uban nasu, kaga dole su tashi.
Gaskiya ne. Kuma bayan haka, idan aka siya muka siya gidan nasu, ba za mu yadda kowannensu ya rinka shigowa unguwar nan ba. Mu san yadda za mu yi protecting ɗin unguwarmu, kar kowa ya shigo.
To kaga bayan wannan ma wai bugu da ƙari, 'yan santiri da kwamiti za mu haɗa.
Gaskiya ne.
Masu sa ido da shige da fice na mutane a unguwar nan tamu.
To in haka ne, ya kamata mu je mu samu mai unguwa. Mu zauna mu zayyana masa dukkan abin shawarar da muka yi. Saboda gaskiyar magana muna neman haɗin kansa. Saboda unguwar nan tamu ce. Hai, amma Alhaji.
Asuwansi, barkanka da bayyana. To amma Asuwansi, ina fata ba dai wani ne ya ma rashin kunya a cikin yaran nan ba.
Babu wanda ya min rashin kunya a cikin yaranka. Haruna, mamakinka nake yi. Matuƙar mamakinka nake yi a cikin zuciyata. Haruna suna ne mai daɗi. Suna ne na annabin Allah. Suna ne na ɗan uwan annabin Allah, Annabi Musa, wanda ina cikin annabawa guda biyar wanda Allah Ubangiji ya zaɓa wanda babu kamar su.
An sa maka sunan annabin Allah, manzo, ɗan uwan annabin Allah, wanda yake cikin ulul azami minar rusuli. Annabawan Allah su 124,000 yana manzo a cikinsu. Annabawan Allah su 50 yana cikinsu. Su 25 yana cikinsu. Su biyar da Allah ya zaɓa babu kamar su yana cikinsu. Amma Haruna, saboda jin daɗin duniya da miƙe ƙafa da san ka aikata abin da ranka yake so ka aikata, duk sai ka sa ƙafa ka shure wannan alherin da mahaifinka ya dasa maka, wanda za ka amfane shi a duniya, ka amfane shi a lahira. Sai ka canja, sai ka mai da sunanka wai sunanka Buzu.
Hattara mana ustaz, wannan fa oganmu ne kuma mai gidanmu ne.
Idan mai gidanku ne, oganku ne, aini duk ku a wajena nan ‘ya'yana ne.
To idan mu ‘ya'yanka ne, kana ina lokacin da muke faɗi tashi? Sai ɗan uwana ya je ya yi dako tukunna a tasha zai kawo abin da za mu ci. Sannan kuma ba ma zuwa makaranta saboda mun rasa ma yaya ma za mu yi.
Tabbas.
Lokacin da hakan take faruwa ku kuna ina? Ba wanda a cikinku mahaifinmu muna da tarihi bai taimaka mu.
Kun bari suna tutiya su aminan mahaifinmu ne.
Kaji ai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ban san haka rayuwa ta canja 'ya'yan Alhaji Adam bayan bana nan ba.